ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin wannan da'awa wata aba ce da nake ji da yawan mu mun saba da jin abin da ake kira a kai. Kuma ko da na yi magana ba wani abu zan faɗi sabo ba, a ce irin wannan dai da aka saba ji. A nan sai nake yin ɗan tunatar da mu kan cewa addini fa ba ana tabbatar da shi ne da dibara ko wayau ko wani iyawa ta ɓangaren wani mahaluki ba. Tabbatar da addinin wato duka waɗansu abubuwa ne da daga Allah ne ake sanin. Wato Allah ne yake ga addinin, Allah kuma ne yake ga yadda za a yi aikata addinin nasa, shi ne kuma yake ga yadda za a yi a tabbatar da addinin. Kamar yadda bai ma ƙyale mu da tunanin cikin kanmu wajen fassara addinin ba. Alal misali, ba a ba mu alƙur'ani nassinsa kawai aka ƙyale mu ba. Da an wurgo mana alƙur'anai daga sama, ko kuma an aiko da manzo ya rarraba mana kofi-kofi na alƙur'ani aka ba kowa guda, aka ce ka karanta ka aikata abin da ke shi ke nan manzo ya da sai a bar mu da dibaran mu da tunanin irin na ƙwaƙwalen mu na gano ma'anan alƙur'ani da kuma yaya za a bi aikata. To sai Allah ta'ala ba haka ya mana ba, sai ya aiko wani mutum da littafi, ya sa shi wannan mutumin ya fassara littafin kuma ya aikata littafi. Sai ya zama fassaransa wadda da bayanin da ya yi da bakinsa, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ba mu saukar maka da littafi ba sai domin ka bayyana musu abin da aka saukar gare ka ko abin da aka saukar gare ka. To ba ma kawai bayani ya yi da baki ba wanda aka rubuta a hadisansa ba, a'a ya ma aikata a aikata. Sai zamana wato kenan ba alƙur'ani kawai aka ba mu ba, an ba mu fassaran alƙur'ani. Saboda haka ba a ƙyale mu da tunaninmu ba wajen ƙoƙarin gano fassarar littafi. Kuma ba da ake mana fassaran ba a ƙyale mu mu ga kuma yaya za mu aikata ba, sai aka ba mu samfur. Ga wani yana aikata shi a aikace, ya aikata shi tun daga farkon har ƙarshen sa, ana saukar masa da shi a hankali a hankali yana aikatawa har yayin da ya kammala littafin a rubuce. In aka dubi al'umman wannan manzo sai a ga ainihin da littafin abu guda ɗaya ne a cikin. Saboda haka ya an ba mu samfur ɗin aikin a aikace don ya zama hoto wadda za mu gani in za mu aikata sai mu ce to gashi ma yadda ake aikatawa, sai mu kuma mu aikata. Wannan shi ya zama wato kenan an ba bayan ma waɗannan abubuwa biyu ko kuma ma in ce uku, wato littafi, hadisi da kuma sunna, wato aikatawa na manzo. Har wala yau kuma sai Allah ta'ala da hikimansa da rahamarsa ya azurta wannan al'umma da waɗansu bayi nasa waɗanda suka yi nazarin littafin da hadisi da ayyukan manzo suka tsamo hukumce-hukumce daga ciki shi ma suka rubuta, kuma kana shi ma suka aikata, kuma wannan shi kuma suka bar mana gadon. Kuma Allah bisa hikimansa da rahamarsa ya sa duk waɗannan na nan Ba ɗayan da ya salwanta, ba kuma za su salwanta ba. Littafin na nan, hadisin na nan, kazalika ma fatawoyin magabata akan ma'anan littafin da hadisin su ma suna nan, tarihi ma yana nan. Yanzu an bar al'umma da zaɓi guda ɗaya, ko ta aikata ko kada ta aikata, amma ba ta bukatan ta ce to yaya za a yi, ai ga duk komai an gama bayyana. Ina faɗin wannan ne domin mun sami shekaru da dama ana kawo tunane-tunane, wato mutane zan iya cewa suna kawo tunane-tunane irin nasu wadda ya fito daga kwakwalensu wadda suke tsokakku, suna kawo dubarbare irin nasu daga waɗannan kwakwale tsokakku a kan ga yadda za a bi a addini, saɓanin abin da ke rubuce a cikin addinin kansa. Kai ka ce an ba mu addinin ne aka ce to gashi nan, amma ku yi amfani da duk dabarorinku da duk yadda kuka ga ya dace ku aikata. In abin ya ɗan komar da mu baya kaɗan ne, wato in hangar da mahangan mu zuwa ga tarihi, ba ni bukatan in tunatar da mu cewa addinin nan ya taɓa kafuwa daram a wannan nahiya da muke zaune. Ba kamar yadda wasu suke cewa wai bai ma zo ba, wai inuwansa ne, wai ya leko shi akan kansa bai shigo ba. To ya shigo har ma ya zauna ya kwanta. To daga baya ne al'amura suka sanyi, waɗanda suka ɗauki addinin ko aka lizanta masa riƙe shi suka shiga bacci, ko da ke ba su mutu ba. To sai aka wayi gari wannan addini in an karanta shi a karance, aka dubi al'umman da muke zaune a ciki, sai a ga waɗansu abubuwa ne guda biyu daban da juna da ake gani. Ga addini a rubuce, ga yadda na magabata suka aikata shi, amma kuma ga al'umma musulma wadda ta yadda da wannan addini kuma ta ɗauka cewa aikata addinin nan ne aikinta, ya zama na ita kuma wannan al'umman da ita da wannan rubutaccen addinin sun yi nisa da juna. Abinda nake nufi shine kamar misali da na fara ɗaukowa daga farko, cewa manzon nan fa ya aikata addini, ya bar mana kuma gadon littafin da sunnarsa wadda ainihin ta bayyana ma'anar littafin a zance da ayyuka. Kuma na ce an riƙa saukar ma manzon nan da littafin nan ne a hankali a hankali yana aikatawa har yayin da littafin ya kammala. To ita kuma al'umma ta sa ta gama ginuwa a tarbiyyar wannan littafin, ta yadda in ka dubi littafin ka dubi al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka ga abu guda kake kallo. In ka duba littafin ka ji an ce yi, ka dubi al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam ka duba sai ka ga abin da take yi kenan. In kuma ka duba littafin nan ka ji ya ce bari, ba ka dubawa ka ga al'umman manzo na yi. Da littafin da al'umman abu ɗaya ne. Littafin shine fassaran, shine abin da littafin shine kamar wato kenan, kuma al'umman fassaran littafin a aikace. Har ta kai ma ita kanta al'umman, in ma baka iya karatu da rubutu ba, in baka karanta littafi ba ma, in ka dubi al'umman ma kaga littafi. To wannan irin sifa ta kamala wadda al'umman manzo take a kai, in muka duba da al'ummar musulmi a yau sai mu gani san habawa. An yi nisa mai yawa, ba zan kwatanta ko mil nawa ba, amma dai an nisa. A yau sai ka karanta littafi ka ji ya ce a yi, sai ka duba al'ummar musulmi ba ka ganin wannan.
A yau sai ka karanta littafi ka ji ya ce bari, sai ka ga aikin da ma al'umma take kenan. Littafi da al'umma sun rabu. To, da ma al'umma tana jin abin da take a ciki ɓata ne da laifi, kila da ta ce ya zan yi in koma. A'a, sai ma ta ɗauka cewa ai lokaci ne ya yi wadda aikata littafin nan a shigen irin na zamanin manzo wai ba zai yiwu ne ba, wai lokacin wannan ya wuce ne, wannan zamani ne kuma da kenan wato kenan ba da za a aikata. Saboda haka sai al'umma ta zauna ba ta da wani aiki illa ta karanta littafin, ta ji tarihin yadda addinin yake a zamanin da, amma a nata zamanin ba zai yiwu ba. Shi ya sa ma wasu suka ɗauka ya rage gare su su kawo dibara da tunani irin na tsokakkun kwakwalen sai ga yadda za a yi addini. Duk in ka ce musu irin waɗannan, to ai gashi yadda al'amarin yake a zamanin manzo, ga yadda al'umman manzo ta aikata, ga yadda ainihin halifofi suka aikata, ga yadda tabi'ina suka bi, ga yadda tabi'u tabi'ina suka bi, sai a ce maka wannan da ne, wannan da ne, a yanzu sai dai ai kaza. Kaga abinda waɗannan mutane suke cewa kenan, tun da littafin ba zai aikatu ba sai a zamanin da, to su yanzu su ne manzannin zamanin nan wadda za su iya fassara kuma yadda za a aikata a irin wannan zamani. Saboda haka ma sai kaga umarni, sai kaga an marƙwaye umarni, sai kaga hani, sai kaga an marƙwaye hani. Sai hadisi ya ce ai kaza, sai su ce wannan yannan zamanin ba zai yiwu ba, in an yi zai jawo fitina. Manzo ne yake ayi, amma a lokacin sa ne ake da bukatan haka nan, amma yanzu aka yi zai kawo hargitsi. Manzo ya ce a bari a aikata, a ce maka ai a wannan lokacin aikata shi ya zama dole, ya yiwu a zamanin manzo babu bukatan aikata wannan, shi ya sa ma aka ce kada aikata, amma yanzu in ma ba za a rayu ba sai an yi wannan. Saboda haka irin waɗannan mutane da suka dawo suna fassara mana addini da dibarbarinsu da tunaninsu, sai ya zama inda za mu lura da kyau a bisa gaskiya waɗannan mutane ko ba su buɗe bakin su sun faɗa ba, abin da suke ce mana shine manzon Allah wanda Allah ya aiko ya fassara addini ya wuce, mu ne manzannin na yanzu. Haka suke cewa, saboda su suke ba da fassara na ra'ayinsu kuma abin. To alhali shi manzon ma bai taɓa fassara littafin nan da ra'ayinsa ko abin da ransa ke so ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi manzon ma bai taɓa fassara littafin da ra'ayi irin nasa ko tunani irin nasa ba. Shi ya fassara ne da abin da aka gaya masa ya fassara. An ba shi littafin ne aka ba shi fassarar littafin. To su na yanzu da suka ɗauka ma kansu ɗawainiyan fassara littafin a wannan zamani da dabaran, ta ina dabara ta su take fitowa? Ta sauran su kawai. Haka nan sai mutane suka wayi gari suna su sun sani, ba kuma wanda ke buƙata ya gaya musu cewa wannan al'umma ta musulmi a yau ta yi nisa da littafi. Sun san haka nan, wa ke buƙata a gaya masa? Wani mutum ne cikin al'umman musulmi yanzu za ka gamu da shi ko a hanya ko a kasuwa ko a gona, ka gaishe shi ku sallama, kai sallama, assalamu alaikum warahmatullahi, alaikum assalam, ka ce mu alhamdulillah, mu kan wannan al'umma ta mu alhamdulillah, to mu alhamdulillah. In shi malam kana alhamdulillah ne sai Allah ta'ala ya aiko manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bashi alqur'ani domin ya shiryatar da mu, alhamdulillah yanzu ko ainihin alqur'ani muke. Za ga mutumin nan ya maka ya ce a'a, ko da bai yi karatu ba, ko da ba zai iya rubuta sunansa ba, ya san cewa abin nan da kake faɗi ba daidai ba ne, zai ce maka anya ba irin yadda littafin ya ce ba, ba haka ake yi ba. To ashe wannan ba wanda yake bukatan a kawo masa hujjoji kan cewa an saki hanya, ya sani. Shi ya sa ma sai ya rage mu mutanen nan suka ɗauka ma kansu fassarar yadda za a iya dawo da addini. Suka ce to ga yadda za a yi a irin wannan zamani. To shi yasa suka dinga kawo dabarbari irin nasu. A cikin dabarbarin ma sai ka ga sun baka misalai da waɗansu abubuwa ko kuma waɗansu hanyoyi da ainihin wasu suka bi wajen tabbatar da wani abu wanda ke shi kuma ba addini ba.
Alal misali, suna iya baka misalin tarihi yadda aka waɗansu juye-juye a waɗansu ƙasashe, kamar juyin 'yan communist, a ce ai ko 'yan communist ma sai da suka sami kara sannan suka yi kara. Wato kusan da yake mutane sun ankara kuma ba za su yadda a ce musu komai tsaf ba. Da an yana tana yawa a ce musu ai yanzu akan addini ake, komai tsaf, ku zaman ku, da an ce musu haka nan, amma an ga ransu bai aminta ba akan cewa komai lafiya lau. Suna ganin cewa da sake, suna kuma zaune tare da shauƙi da fatan su ga addini ya dawo, kuma suna tare da tsoron zama ba a cikin zamanin da addini ke aiki ba. Don haka ne sai ana ƙoƙarin a nuna musu cewa to addinin ma yana iya dawowa kamar yadda kuke son sa, kuma kamar yadda yake a da, to amma ga hanya. To sai ana kawo musu barbari. In abin in ɗauki wannan lokaci ne ina kawo tunanin irin waɗannan masu tsokakkun ƙwaƙwale, to da sai mu ɗauki duk lokacinmu ba zan iya gamawa ba. Amma da tukun da farko tukuna bari in ba ku maku wata ƴar ishara da cewa ƙwaƙwalwa ko ƙwaƙwalwan waye ko shi genius ne, ƙwaƙwalwansu tsokakkiya ce. Domin kuwa shi mutum ajizi ne, komai nasa kuma yana nan ɗauke da wannan ajizanci. Ɗauki misalin idanunsa wanda yake gani da su. In ka fita ka dubi falalin daji, kuma ba tudu ba kwari, ka kalli iyakan kallonka a tudu ko a ruwa, ƙarshe can mai idonka zai nuna maka sama da ƙasa sun haɗe. Haka ne, sama da ƙasa sun haɗe a wajen kamar mil guda, sama da ƙasa sun haɗe. Kaga idan za ka yi amfani da idanunka za ka ce nan da kamar mil 1 da sama da ƙasa sun haɗe, duniya ta ƙare a can. Haka idonka ya nuna maka. Wannan ya nuna shi idonka yana da ajizanci, don yana da makura ga abin da yake iya gani. Maimakon ma ya nuna maka gaskiya sai ya ruɗe ka, sai ya ce maka da sama da ƙasa sun haɗe, alhali kuma ba haka ba ne. To yadda ka ga ainihin idanunka ke da iyaka, haka kwakwalwanka, haka kuma jinka yana da iyakan yadda za ka iya jin motsi ko wata ƙara. Inda mota mai tsananin ƙara ko jirgin sama mai rugugi ya ɗaga jiya cika maka kunne, sai ka doɗa kunninka. In jirgin saman yana gaba, kana daɗa jin sautinsa ya ragu har ka daina jin sautin. Kaga in za ka yi amfani da jin kunninka ne sai ka ce jirgin saman ya daina ƙara, ko ba haka ba ne? So ba ka ji ka ce abu jirgin saman da ko ya tashi na ƙara, amma yanzu ba yi. Don haka kunninka ya nuna maka ashe dalili kunninka yana da iyakan ƙarshe na abin da yake iya ji. Kuma da za ka yi ƙara da iyan ƙaran da kake iyawa, to akwai iyaka ga inda ƙaran ka ke iya zuwa ga jin mutane. Wanda ya nuna ashe ba sai kai kururuwa kana neman gudunmuwa ya zama wasu na kusa amma ba su ci ba, saboda tsakaninka da su da nisa. In ka gama da su, ba ku jin ina ihu, ku zo ku taimaka mini. Suna iya cewa ai ko baka yi ba, baka ce komai ba, kuma mu ji ka ce wani ina ta ihu gudunmuwa gudunmuwa, sai a baka yi ba, baka ce komai, mu riƙa dai hangen ka amma mu ji ka ce komai ba. Saboda mene? Ƙaran da sautin ka yana da iyakan inda za to haka fa ƙwaƙwalwa, idan mutum zai amfani da tunaninsa ne na ƙwaƙwalwa, kamar yadda ido ke ruɗin mutum ya nuna masa ƙarya, gashi gaskiya tana nan amma ido ya nuna masa ƙarya. To haka ƙwaƙwalwa in kai amfani da ita wajen tunano abu, ita ma tana da horizon. In ya je can sai ta nuna maka wani abu daban, tunda ka tunkuɗa ta ga tunanin a inda ba za ta iya wucewa ba. Saboda ƙarshen abin ka fito da wani abin da zai ruɗe ka kace haka ne. Ta nan ya nuna kenan mutum ba zai iya zama da dabaran kwakwalwansa ba. Allah ta'ala ya san wannan, don haka ma bai bar mutum da kwakwalwansa ba, sai ya aiko masa da manzo, ya saukar masa da littafi, ya ce yi kaza ne, bar kaza ne, wannan shine mafita. Ka gane baka gane ba shine duk abin nan da mahalicin kai ga maka shine daidai. Kuma ma wace ƙwaƙwalwa ce taka za ta tunato maka har ta gano maka aljanna da wuta, har ta sawwalo maka tashin alkiyama? Ko wani laboratory zaka je kai experiment sai ka gano ma ashe bayan an mutu ana tashi.
Akwai wannan laboratory din? Kaga ba a kallafa maka ka je ka kago wannan ba, sai aka ce maka ga yadda abin yake. To ta nan ya nuna mana lalle tun da ƙwaƙwalwa na ruɗan mutum, to ba zai iya dogara ga kwakwalwansa domin ya shirya da kansa ba. Allah ta'ala ma ya ki dai mahalicci kwakwalwan ya san haka nan, don haka bai ƙyale mutum da ƙwaƙwalwa sai ba shi da tafi. Ina faɗin wannan ne don nuna ainihin mu gane ashe ba dabaran mu in muka yi amfani da dabaran mu wajen cewa ga yadda za a yi addini, to lallai muna iya ɓacewa, saboda kwakwalwan tamu tana iya ruɗan mu. Kaga wanda ya hango ƙarshen da idanu yana iya cewa to ayin ka je can ma ainihin sama ya ya kibo maka a ƙasa, saboda ka koma kawai. Kaga sai idon ka ya ruɗe ka saka karya kwana. To kwakwalwan ka ma tana iya nuna maka haka, sai ta saka kai wani aiki wanda yake zai zama ɓata maimakon shirya. Wannan kuma shi ya jefa wannan al'umma a cikin wani irin tunani na cewa ga addini ta san ta bar shi, don in ta kwatanta kanta da tarihi ta san ta yi nisa da addini, sai malamanta wa ga yadda za a faru. Sai daga da ake gwada mana shi ne wai dalilin da ya sa yanzu ake zaune a tsarin da ya saba mana Allah, aka yi nisa da littafi, ya zama ga al'umman musulmi masu musulmi mai musulmi miliyoyi, amma duk da haka ta kasa bin shiryan littafi. Shi ne bature ne ya zo ci ƙasan da yaƙi, ya shekara wai wajen 100 yana kakkafa irin waɗannan dokoki irin nasa da al'adu irin nasa. To yanzu ya riga ya tafi, to kuma ya riga ainihin ya daddasa wannan a hannun waɗanda suke ba musulmi ba, ya miƙa ƙasa gare su. Saboda haka in har muna son mu kwaci kanmu, sai mu ma mu yi shiga irin abin nan da baturen nan yake yi, mu zama turawa, mu turanci, sai kuma mun gama turancewa sai mu musulantar da ƙasa. Kuma ma har suke cewa kuma sai ka ɗauki adadin tsawon shekarun da bature ya yi yana kafa wannan kafirci, kai kuma kana bukatan ka ɗauki adadin waɗannan shekarun kana cire shi. To wannan in hujja ce, to ta tsokakkiyar ƙwaƙwalwa kenan, hujja ce da ta fito daga tsokakkiyar ƙwaƙwalwa. Mun ga inda aka tumɓuke kafircin da ya shekara dubbai cikin shekaru 20. Tarihi ya nuna mana wannan. Tarihi ma ya nuna mana inda aka tumɓuke kafircin da ya shekara 6,000 cikin kwana 3. Wannan tarihi ya nuna mana hakan. Bature ya shekara 1000 ba 100 ba yana kafa kafirci. In ajalin kafirci ya zo kamar ƙiftawan ido ya hau ya kawo. Wannan ko baya yiwuwa sai idan dai Allah ta'ala ne ya yi, domin al'amarin Allah in ya so abu yakan ce masa zam sai ya zama. To amma dabaranka ba zai iya gano kun faye kun ba, ko zai iya ganowa? Mutum ya taɓa jin yunwa ya ci abinci ya ga abinci? Ko wani mutum yana son kuɗi ya ce miliyoni yau sai ya miliyoniyan ce. Ko wani yaro ya taɓa son ya girma ya ce girmau. Ko tsoho ya dawo yaro in ya ce yarau. Wannan yana iya makanuwa? Ko kana iya dasa itace rannan ka ci 'ya'yan? A wajen Allah duk wannan zai yiwu. Ya kututturen dabino ma ya ce ma wata baiwarsa girgiza ɗanyen itatuwa su zubo miki. Shikenan haka aka yi. Ta girgiza kututture ya zabbe na dabino nan take ɗanye ya zubo. Mai yin wannan yana iya canza abin da ya shekara dubbai a cikin ƙiftawan ido. Amma taɓa jefa wani bawan Allah cikin wuta, ya faɗa cikin wutan, wuta ce tana da zafinta, wanda suka hasa ta ma suna nisantin saboda suna hucinta na fisgo shi ko ya dira. Allah ya ce bai ce wutan nan ta daina zafinta ba, tana nan da zafinta, amma ya ce shi wannan bawa nasa kada ta yi masa zafi.
Ta masa sanyi shi, kuma sanyin ma mai daɗi. Ya zama wannan bawan ya shiga jikinsa bai ƙona ba, tufansa ba ta ƙona ba, hayaƙi ma bai gogi tufan ba, shi kuma bai ji ko da hayaƙi ya dame shi ba. Ya more wutansa. Tana kuma da zafinta. Da ma Allah ta'ala ya ce ta zan mai zafi ne, ki da kace ka al'amarin Allah da ban mamaki. Kaga inda ya mai da zazzafa abu san ya cikin kiftan ido. A'a, Allah ya yi wani abin da hankalinka ba za ya ɗauka. Wutan tana da zafi, wani ne ba ta masa zafi. In wani ya je kusa da ita sai ta kona shi. A wani ruwaya an ce ta kona dubbai nau'in da suka haka. Tana da zafin, suna kuma jin hutun zafin, suna ganin wani a ciki. In ban da Allah wa zai wannan? To wanda ya wannan shi ne ya aiko da wannan addini, shi ne ya saukar da wannan littafi, shi ya aiko da wannan manzo, shi ya ce mu bi addinin. Ina ne ina mu ina tunanin kwakwalwar mu hadda za mu ce ai tun da yake an daɗe ana kafa kafirci, wai mu ɗauki adadin waɗannan shekarun mu ma muna bin kafircin domin wata rana mu cire shi. Ana nuna maka abu ne da ba zai yiwu ba, ko kuma in ma zai yiwu to sai ka ɓata, ka ɓace da ɓatattu kafin ka sami shirya. Wannan kira ce irin ta shedan wadda take neman kana yin ɓata da sunan kana neman shirya, sai mutuwa ta zo ta riske ka a ɓata, ka gamu da Allah baka da hujja. Ba mu bukatan mu bi ta hanyar ɓata domin mu kawo shirya. Ba wani manzo da Allah ta'ala ya aiko domin ya kira al'ummansa ta daina wata ɓarna ko wani nau'i na fasadi, ya zama mashi wajibinsa ya shiga a ɓarnan da shi ko a fasadin tare da shi domin ya kawo gyara. Yayin da Annabi Nuh alaihi salam ya sami al'umman da aka turo shi akan fanɗara daga tafarkin Allah, ba sai da ya fanɗare tare da ita ba, ya kira ta ya zuwa ga hanyar Allah. Yayin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Ibrahimu ya rusa gumaka, ba sai da ya bauta ma gumaka ya zama limamin bautan gunki sannan ya rusa ba, kai tsaye je ya rukurkuza, suka kuma rukurkuzu. Ba shiwa Allah ta'ala ya aiko Ibrahimu ya rusa gumaka sai kuma ya je ya bauta masa, ya kuma ce ma mutane to kun ga dai in muna yin bautan nan tare ne ko to yanzu a daina, tun da ba ni ne limamin ku a wajen bautan mutu ba ya da kyau, kuma tun da ki shine liman ya salatu akan su shikenan sai su canza. Ba shiwuwa ga Annabi Lut wanda Allah ya aiko ya gargaɗi mutane daga aikata wannan mummunan aiki, ya zama shi ma ya shiga an yi wannan mummunan aikin wa iyazu billahi tare da shi, wai domin ya nuna ma mutane wai wannan aikin bai kamata ba, mummuna ne. Ko tunaninka ma kai mai tsokakken ƙwaƙwalwa, ko min tunaninka ko ka ɗauka kai ne genius, kai ma hankalinka ba zai sawwala maka cewa Annabi Lut zai aikata wannan mummunan aikin ba. Ba shi yiwuwa ga Annabi Shu'aib wanda Allah ya aiko ya kira mutane da su daina tankwara mudu, ya zama shi ma ya zama ma'auni, ya ɗan mokaɗa mudun nasa, shi ma sai ya zama sarkin ma'auna, kuma duk ya zama jagoran matan kwara mudu. Sannan ya ce ba dai mana can tankwara mudu ba, to ba kyau, to daga yau mu bari. Ina faɗin wannan ne don in nuna wawi da sakarci da ƙarancin tunanin wanda yake ganin cewa sai mun shiga tsarin da ya saba mana Allah mun jagorance shi kafin mu dawo da musulunci. Ba mu bukatan mu shiga barna, mu yi barna, mu zama maɓarnata wai domin mu gyara. Wannan barna ko da shekara 1000 nawa aka ɗauka ana dasa ta, a rana ɗaya muna iya cewa ba mu yarda da ita ba, kuma shi ke na ƙarshen ta yanzu. Yanzu musulmin da ke ƙasar nan kamar miliyan 70 kofi wadda aka dankara musu kayan kafirci niki-niki suna ta ɗaukan shi, in yau suka ce ba mu so, wane ne ya isa ya dankara musu? Dalilin da yasa aka dankara musu wannan kayan, suke kayan shi niki-niki, sun yadda su ɗauka ne, in suka yarfar ya yarfa. Dalilin da yasa kaga ana nan a fantsara Saboda mutane al'umman ta yarda su ɗauki fanɗaren. Kuma ma in ka lura da mu da kyau, za ka ga a bisa gaskiya ayyukanmu da zantukanmu sun nuna mun amshi ɓannan nan. Saboda mene? Ga wani abu an ce ga shi, amma shi ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, ba ruwansa da addini, amma kuma aka ce mu yi, wai a matsayin dabara ne na dawo da addini. Ga doka ba ta Allah ba ce, ba ta musulunci ba ce, amma ni ce fa dokan nan ba ta Allah ba ce, ba ruwanta da addini, amma muka bi ta muka kuma ce a bi. Ya zama yau in mutum ya miƙe yana da awa a zo ga addinin musulunci, sai ya riƙa kakkawo 'yan ra'ayoyi na cewa akwai mu da bukatan mu riƙe shi wannan tsarin. Dalili duk 'ya'yan anna ne suka yi mana yawa, su suke riƙe da muhimman mukamai, mukame mukamai a soja, mukame na 'yan sanda, mukame na manyan manyan ma'aikatan gwamnati. Mu sa shugaba ya zama namu, gwamnoni su zama namu, manyan ministoci su zama namu, komai da komai ya zama namu, sai mu mai da abin addini. Amma kafin duk mu mai da abin nan addini, mun san abin ba addini ba ne, kuma mu ma da kanmu za mu zo mu ce ba addini ba ne, amma mu shiga saboda dabara. To ko da ma haka nan ne, sai in ce ai a bisa gaskiya kai mai faɗin wannan ma baka da tunani. Domin da kana da tunani banda kwakwalwanka ta tsuke ba, da sai in ce maka nan kila kana faɗin haka nan ne saboda akwai Kirista, akwai ƙasan da take 100% musulmi ne ke zaune cikinta, shugabanninta da musulmi kai tun daga shugaban ƙasa har ma sinja zallan su musulmi ne, amma ba musulunci suke. In ya kasance musulmi suna riƙe da abu shine musulunci, da sun kasance akan musulunci. Kuma da kana da tunani da za ka gane cewa komin karatun bokon anne, komin riƙe mukamansa, yana yin dokansa ne akan waɗanda suke bi masa. To kuma waɗanda suka bi masa ɗin in sun fi shi zance ya riga ƙare, in ko ba su bi shi ba shi kenan. Ai ko ba haushi ma yakan ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Don wani dalilin da yasa sukan kafa maka wannan hujjoji su ce wai ba mu da ƙarfi ne, ba mu da ƙarfi. Sai mu yi a hankali, sai mu tabin kafirci haka nan sannu sannu har sai mun yi ƙarfi. Akwai wani mutumin ma da ya ce mana sai mu jira ko da kuke fitowa nan kuna ta zagaye titi, bai kamata ba wannan. Ai ba a yin haka nan, ba shi a cikin addini. Wannan ba addini ne ba ka fito kana ta cewa Allahu akbar akan titi. To sai ni ce lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, ya ko jagoranci mutane an yi haka nan a Makka. Sai ya ce mani to ai kaga ko da musulmi suke nan ba su fito Makka sun yi wannan takbira su din ba sai da Umar ya musulunta. Yanzu sai mu jira sai kaman Awolowo ya musulunta. To kaga mun yi ƙarfi kenan. To da abin alal misali a ce ana jiran Awolowo ne ya musulunta, ina Awolowo? To wa kuma za a jira yanzu Azikiwe? Wato dai ba ranar da za a yi musulunci kenan ko abin da yake cewa take kenan, ku kyala kafircin nan ya shimfiɗa bai baje kolinsa ya kilita yadda yake so, kada ku yadda ku ce mu zo ga addinin Allah, ku tsaya kawai. Ha, ya za mu tsaya kawai a hankali addinin ma da kansa ma wai sai ya dawo. Cewan wai ba mu da ƙarfi ya ma wuce in ce tsokewan ƙwaƙwalwa, rufewan basira ne. Domin kuwa in ma ta hujja na ƙwaƙwalwa ne, ko a karin maganan Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ashe in wani yana da ƙarfi kai ko kana da yawa ko ka kwama, za ka fi ƙarfinsa da ƙarfin yawa. In ‘'yan anna ne suka dame mu, suka gallabe mu, annan guda nawa ne? Da za mu yi kuwa mu ce duk annan da ke garin nan a cinye shi, mu nufi duk inda an ne yake kowa ne kama ya ci, to sai an sai wani ma ainihin ba zai samu ko tsoka tsoka ɗaya da zai tauna ba, an gama cinye shi.
Ko jinin da zai lasa bai samu, sauran musulmi duk sun cinye, ba ma wanda ya cika cikinsa da naman anne. Ba fa ina nufin ana cin mutum ba ne, kar kuma a ce ya ce a je a ci mutum. Abin misali nake ba ku, kai mubalaga ga misali, in abin saboda yawan mu ne mu cinye su, to ainihin kafin in aka ga wani anne, kamar yanzu nan mu nufi mu dumfari wani anne na waje, ai sun gama cinyewa kafin kai ka fita ma, saboda haka kuma ba za ka sanda ba, an gama ne. To duk yawan mu ɗin nan sai kuma a ce wai ba mu da ƙarfi, wai wasu ƴan tsiraru ne suke riƙe da al'amura, saboda haka kenan sun fi mu ƙarfi. Ballantana kuma mu kaga na yi maka amfani da kwakwalwanka kenan. To mu dawo ga addini, tun da ka ce kai musulmi. Allah ta'ala ya ce izza ta ce da manzonsa da mu'minai. Innal izzata lillahi wa lirasulihi wal mu'minin. Allah ta'ala ya ce ƙarfi na Allah ne da manzonsa da mu'minai, kai ka ce a'a ba mu da ƙarfi, alhali kana mu'mini. In ka ce kafirai sun sallatu ne a kanmu, Allah ta'ala ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bai sa wata hanya ta salladuwa, wato wanda kafiri zai bi ya sallatu akan mu'mini. Kuma in ka ce ai sun fi su ne a sama, shi yasa al'amarin yanzu ba za mu tashi a ƙasa. Allah ta'ala yana cewa wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ku ne a sama in ku mu'mine ne. Hanya kuwa kai Allah ta'ala ce kana da ƙarfi a matsayinka na mumini, kai ne a sama a matsayin mumini, amma kai kace kai ba haka ba ne al'amari, baka da ƙarfi, kai ne a ƙasa. Anya ko ka amince da wannan zantuka na Allah ta'ala? Anya ko wannan addinin kake bi? In shi kake bi an ce kai ne a sama, ka ce kai ba kai ne a sama, anya ba ka aje shi waje ɗaya ba? To idan ƙarfi ne, to ƙarfi na Allah ne, na manzonsa ne, na mu'mini ne. Ballantana ma gaban ƙasa musulmi ko wane ne babban kwamandan soja? Wane ne mataimakin babban kwamandan soja? Ku ce musulmi. Wane ne ministan tsaro? Kai har fetur da ake haƙowa a Fatakwal, wane ne ministan fetur? Ministan harkokin waje, masu kula da sha'anin tsaro, babban inspector na 'yan sanda, chief joji. Up up. Muna jira kuma sai mun sami masinja ne? Sai mun sami masinja da masu ciki sannan ne ra'ayin musulunci. Duk ka riƙe wannan mukama, amma duk da haka baka da ƙarfi, kana jira sai ka riƙe manyan mukamai tukuna, wani mukamin za ka riƙe. Haba mutane, sai dai mutum ya zauna da sa rai kawai, yana ji yana gani ga addini, amma wajen ba zai yi ba sai yana ta nuna mutane a yi a yi da ba lokacin shi ba ne, sai dai nan gaba to a yi kaza ne. In mutum ya lura da kyau, masu kawo hujjojin nan yayi kama da su ba addini suke so ba, suna so su kauce ma addini ne kawai, sai suna kawo an hujjoji da za a kauce ma addini, amma da sunan cewa ta wannan hanya ne za a yi addini. Kamar da na faɗi ne a zan yake cewa in abin in dinga jera muku hujjojin da waɗannan mutane suke kawowa ne, in dinga nuna inda suka ɓaci bisa hujja na ƙwaƙwalwa da hujja na shari'a, hujjan da hankali na mutum ke iya ɗauka da kuma hujja na shari'a, sai mu kwana muna yi dun suna da yawa. Sai a'a sai kaza, sai kana da kaza, sai kaga duk wannan duk hujjojin su kawo ya ɓaci a shari'a, ya ɓaci a hankali, amma an ce maka sai ta haka nan ne za a yaƙi. Bari in ɗan yanke wannan karan da kwai kuɗin sa, amma dai kafin nan bari in faɗi wani ɗan kaɗan. Waɗansu ta yiwu in wannan duk maganar ta shige su ce eh an ji haka nan ɗin ya biyar da ka faɗa. To amma dama ya Allah ne kawo zamani, Allah ne kuma zamani, ko ya ƙi zamani ya ƙi Allah. Wato kenan abin da waɗannan suke cewa ai duk fasadin nan da ɓallewa daga hanyar Allah da kaga ana yi, aiki Allah ne da kansa ya ƙyale ake kai, shine ma ya ce ayi, saboda haka in baka yi ba wannan fasadin ka saba masa, saboda haka shi haka suke cewa mana. Allah ta'ala ya saukar da littafi ya sa shari'a a ciki, kuma ɓata ta mai gurbin wannan shari'a, ya kuma ce ai shine ma wannan ɓata ɗin, don abin da suke nufi da zamani lalacewa.
Shine zamani, saboda haka wato shine Allah, wa iyaz billah. In wanda ya gane, wanda yake Allah shine zamani, to bai san ma'anan zamani din ba, domin Allah ta'ala shi bai da lokaci, bai faru a wani lokaci ba, ba zai kare a wani lokaci ba. Shine ma'anan cewa shine lokaci. Zamani yana nufin lokaci. Ba lokacin da aka ce ga lokacin da Allah ya faru, ba kuma lokacin da za a ce ga lokacin da ya kare. Kaga ashe shi maras ƙarshe ne, maras farko, shine lokaci. Lokaci ke da wannan sifa din. Amma ba yana nufin in kaga lalacewa to Allah ne lalacewan ba, wa iyazu billah. Ko kuma su ce to an ji haka nan addini ma yana iya dawowa, amma sai mahadi ya bayyana, yan zaman jiran mahadi. Akan waɗannan zantuka biyu sai in ce a shi addinin nan malam wai shi nawa ne ne tukun ne na kayanka ne ko kuma gaya gadon gidanku ne har kai kake fasara ra'ayi? Mai addini ne ya ce maka ya ku jama'a, in kun ga an saki hanya an fanɗare, ku fanɗare tare da fanɗararru? Ko kuwa ce in kun sami kanku a zamanin da ba a yayin addini na, to ku bar addini ku yi abin da kuka gani ana yayi? Aya ta ce haka nan ko hadisi? Sai na kai ka samu naka? Domin ko dubara ce ma kake kawo ya nuna rashin hankalinka a dabara, don wannan ba dabara ba ce. Don hankali ma ba zai ɗauki cewa wani ya aiko da littafi ya zuba shari'a a ciki ya ce kuma a zo a saba ma abin da ke ciki ba. Ko mutum ko komanda ne ba yin haka, ballantana Allah ta'ala. Ko wani komanda ne ba zai ce ai kaza sannan ya ce ya kuma ba da wani umarni ya rusa wannan ba a lokaci guda, don sai a rasa wanda za a yi. Nan ya ce a yi, can ya ce a bari a lokaci guda, sai ka rasa to wanne ne kenan za ka yi? Kai ko ka bari yake nufi kenan. Ya kamata in ya ce maka yi ya zama ya ce maka yi, in ya ce maka ka bari ya ce maka ka bari. Ko aya ce ko hadisi ne suka ce maka in ka ga, ko kuma ta ce ya ku jama'a musulmi, in kun ga an yi nisa da addini to ku yi zaman ku ku jira mahadi ya zo. Aya ce ta ce haka nan ko hadisi? In kuma tunanin kwakwalwanka ne ya ce maka haka nan, to mai za ka ce idan ka koma ga Allah har ka mutu shi mahadin kuma bai zuwa? Ka tsaya da gaba ga Allah da laifin cewa kai zaman ka ka shantake a cikin fasadi. Ka ce ma Allah ne ya rab, ai kai ne ka ce za ka aiko mahadi, shi ne da na ga an fantsare daga hanyar ka na zauna ina jiransa, sai kuma na rashin sa'a mala'ikan mutuwa ya zo tun kafin shi mahadin ya zo. Wannan ko a hujjanka na kwakwalwanka kana tsammanin zai fishe ka a ce a to haka ne, a ce dama kana jiran mahadi ne ya zo kai ka bi shi, sai kuma ka bai kai sa'a ya zo sai ka aljanna ladan jiran mahadi. Kamar dai da nake faɗi da farko, in abin in dinga kawo hujjojin da mutanen suke kakkawowa ne to sai mu kwana muna yi, amma bari in duk in yanke jerin su da kai malam mai ƙwaƙwalwa mai iya tunani, ba a bukatan kwakwalwanka da tunaninka. Addini ba naka ba ne, ba kuma gadon gidanku ne ba. Addini na Allah ne, shi ya ba mu addinin ya kuma nuna mana yadda za a aikata. Ba a bukatan dibaran wani ko tunanin wani. Bari mu duba mu ga yadda aka aikata addini, yadda na farko suka aikata, waɗanda aka ba addini. Wannan addini Allah ta'ala da rahamansa ne ya aiko manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Wannan manzon ya aikata addinin, ya faɗi yadda za a aikata, da littafin da manzon da zantukan manzon da ayyukan manzon, shi ne addini a wurinmu. Wannan manzo ya zo ya sami al'umma cikin duhu, ya kiraye ta zuwa ga shirya. Shi kaɗai ne a lokacin yake da wannan shirya. Yayin da ya baro kogon Hira da ke bayan garin Makka yake takowa zai shiga gari, wane ne musulmi a Makka baya ga shi? Babu ko guda. Ya shigo da musulunci shi kaɗai, ya kirayi mutum ɗaya, mutum ɗaya amsa, ya kirayi na biyu, na biyu ya amsa, ya kirayi na uku, haka nan a hankali a hankali ana shiga ɗaya ɗai. Al'amari ya fara bayyana, makiya abin suka cika masa, ya ci wuya, waɗanda suka imani da shi suka ci wuya. Tare da shi wannan shine manzo na Allah sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen halitta, shine wanda Allah ya ba darajar da bai ba wani ba.
Wannan ko mala'iki yake ko bil adama ko aljan ko ma wane ne, Allah bai halicci wani wanda ya ɗaukaki darajarsa kamar manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya tuya aka gaya masa baƙaƙen maganganu marasa daɗin ji, aka yi masa jina-jina, aka cutar da shi da cuta iri-iri tare da darajar da Allah ta'ala ya masa. Waɗansu ƙasƙantattu walaƙantattu suka ci masa zarafi, ya ɗauki wannan. Waɗanda suka yi imani da shi suka sha wannan wahala, suka ɗauki wannan, aka kore su a garin, aka ma bi shi, aka ce aka dawo da shi, aka ma aje farashi wanda ya kawo ko da kansa ne yana da wannan farashin da in ya samu zai mai shi wanda ya fi kowa dukiya a ƙasar Laraba. Ya sami isa mahijirta, aka dinga bin shi da yaƙe-yaƙe, aka hana masa sukuni shi da wanda suka yi imani da shi. Kama kama bayan cin wannan wuyan aka waye gari an rugurguza gumaka, an hau an kira sallah. A zamanin nan tsakanin fara kiran manzon nan daga lokacin da lokacin da aka rusa Hubal akan doron ƙaba aka kira sallah, manzon nan akwai lokacin da ya musharaka da wa'annan batattu akan nau'in nan nasu na bata. Da ya musharaka da su a nau'in su na bata, mene abin faɗa da shi, mene abin gallaza masa, mene abin koransa daga gida, mene abin bin shi da yake, ai na gida ne, abu ɗaya ake. Ya zo da wani abu ne saɓanin nasu, ya ce in ba nasan da ya zo da shi ba to ba wanda zai yi. Kuma ya ce wanda ake akai na ɓata ɗin ba daidai ne ba, sai dai a bari. Amma mu a nan yanzu sai mutane suna cewa eh mun san an ɓata, to amma ai ɓata. Ana nan ana nan sai ɓatan ya dawo ya zama addini. Wataƙila sun hanga ne suka hango, suka ga cewa ba yadda za a yi a kai ga nasara irin wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu, sai an ci wuya irin wuyan da manzo ya ci. Suka ga kuma ba a shirye suke da su sha wuya irin wanda manzo ya sha ba. Shi ne suke cewa ai ba ma sai an sha wuya ba, ana iya yin addini. In ko har ma yana iya yiwuwa, in koma ga kwakwalwanka kai mai amfani da ƙwaƙwalwa, in yana iya yiwuwa a tabbatar da addini ba tare da an sha wuya ba, kuma a bamu wannan hanyar yanke mu bi ta kawai ba mu ci wuyan komai ba, sai addini ya dawo daram ya tabbata. To da sai mu ce lallai Allah ta'ala ya fi son mu fiye da manzo, tun da ya ba manzo hanya mai wahala ya ci wuya, mu ko sai ya ba mu tukus tukus sassauƙa muka bi. Abinda muka yi kawai shine muka shiga fajirci, muka zama shugabannin fajirci, sai muka musulantar da ƙasa. Shi ko aka sa shi ya faɗa da fajirai, ya ci wuya a hannun fajirai kafin Allah ya bashi galaba. Mu ko kawai sai ba mu galaba, alhali mu ne muke riƙe ma da fajircin. In haka ne ma mun fi manzon nan daraja kenan. Shi da aka bashi hanyar da ya biya cuya, mu ko sai aka ba mu sassauƙa ba tare da wahala ba. Musulunci ba hawaye, Islamu za wata tiya. Shi manzon nan an taɓa harbansa da kibiya, ya sami haƙorinsa ya fidda masa da haƙori. An taɓa masa rotsi da gora, an harbi kwalkwalinsa, ƙusoshi uku na kwalkwalin suka nutse masa cikin kai. Wani daga cikin sahabbansa ya fidda su ƙusoshin nan guda uku, kowane ɗaya ya fitar wajen zare shi da haƙori, haƙorinsa ɗaya sai fita. Haka nan ya fidda haƙorinsa uku, ya cire waɗannan ƙusoshi guda uku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai sun daidaici inda manzon nan yake a ranar Uhud, suka dinga aikawa da kibau. Wani bawan Allah ya kare wannan manzo da bayansa, kibon suka dinga dara a bayansa har bayan da aka gama ya zama ba inda za a iya saka tsinke face kibiya ta shiga. Ta wannan manzo ya bi irin wannan hanya wadda ta kai marannan sallah bai iya yi ya miƙe ba saboda wahalan da ya sha, a zaune aka yi sallah. Amma a yau wani yana ce mana ga hanyar addini amma ba za mu wahala ba. To sai dai wani addinin amma ba wanda wannan manzon ya zo da shi.
In wanda wannan manzo nan ne ya zo da shi, to irin wannan hanyar da ya biyo cuya irinsa ake bi a tabbatar da addini. Don mu sani, mu daina roɗan kawo kanmu da cewa wai addini yana ewa ta wata hanya da ainihin ba za mu yi bara'a ma tsarin kafirci, mu kangare masa, mai ya faɗa da mu, mai faɗa da shi ba a kwama. Mu cuya a hannunsa, ya cuya a hannunmu, har Allah ya kawo nasara. Ba wata hanya ban da wannan. In ka nemi ka kauce ma wannan hanya, a lokaci guda sai ka kauce ma addini, don shi addinin hanyar sa kenan. In za ka tafi wani wuri ka kauce ma wannan hanyar, ka bi wata hanya ta daban, to ka je ga inda kake nufi, tun da hanyar kenan. Wajen ƙoƙarin kauce ma wahala wanda muke ganin wahala ne, sai mu kauce ma ni'iman Allah ta'ala wanda ya tanaji kan waɗanda suka bi wannan wahala. Domin ko daidai girman wahala, daidai girman sakamakon wahala. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa manya-manyan darajoji na tare da manya-manyan bala'o'i. Yake kuma cewa daidai gwargwadon wahalanka, daidai gwargwadon girmanka a wajen manzanni. Yake daidai gwargwadon girman manzo a wajen Allah, daidai gwargwadon wahalan da manzo ya sha. Tun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi duk manzanni daraja, saboda haka shi yafi su duk shan wahala. In haka ne, kai da baka sha wuya ba, baka da wani daraja. Da me zaka shiga aljanna? Alhali mala'iku ma a gidan aljanna suka riƙa gaida yan aljanna, suna ce musu: "Salamun alaikum bima sabartum." Kai wani sabr ka bi kai? Wani irin sabr kai? Ai ba a yin sabr sai akan masiba. Daure akan me kai? Ana ce mala'iku na ce mu'mine sallama gare ku saboda dauriyan da kuka yi. Kai akan me ka daure kenan? Sun daure ne akan wahalan da suka sha. Kai wace wahalan kake sha? Sai dai irin dauriyan mushrikai, inda suka dubi manzo suka ce: "A hadar ladhi ba'atha Allahu rasul, in kada la yudullana an alihatina laula an sabarna alaiha." Wai da wai saura kaɗan da manzo Allah ma ya batar da su daga iyayen gijin da suke bauta ma, da ba don sun daure akan bautan iyayen gijin ba. Wato ya saura kaɗan manzo Allah ya kautar da su daga addinin su na bin gumaka, amma sai suka daure, suka cije, suka dinga bautan gumakan. To ke irin wannan dauriyan kake, ga hanyar da za a bi abin na musulunci a sha wahala, ka daure ka cije, sai ka bi ɓanna, sai ka bi ɓata, sai ka bi abin da ke ba addini ba. To sai dai ko irin wannan dauriyan da ba sakamakonsa aljanna ba ne, sakamakonsa wuta. Sai dai ko in irin wannan dauriyan ne kake, aka daure ka tabbatar da cewa addini bai kafu ba, ko ma wani tsari da ya saba mana Allah ya zauna dara akan shi ne kake dauriya. In ko dauriya ne irin wanda ke kai ga mai wannan dauriyan aljanna, har mala'iku su ce da shi salamun alaikum bima sabartum, to dauriyan waɗanda suka tsaya ne suka daure akan bala'in da ya same su akan suna jin addinin Allah. Da ma kuma a ƙoƙarin kauce ma wahala za ka kauce ma aljanna ne kawai, da sai mu ce al'amuran kama da sauƙi, ai abin ma ya wuce haka. A ƙoƙarin kauce ma wahalan duniya sai ka je ka faɗa ma wahalan lahira. Kana ganin a nan in kai imani da Allah ka tsaya da bin tafarkin sa, za ka sha wahala a hannun mutum. To, tun da abin haka ka kauce wannan wahala, sakamakon haka nan sai ka kauce ma addini. To wahalan nan da kake gudu ko ba za ka tsere mata ba, akwai wahalan da ya fi shi ninkin ba ninkin shi ne a wuta, wannan zai jira ka. Kun ga a yunkurin mutane na neman su kauce wahala suna faɗawa a cikin wahalan da ya fi. Ballantana ma wai wace wahala ce ke tsanani har take baka tsoro, har kake ganin kai ba da ka fuskanci wannan wahalan gara ka bar addini. Wahala irin wanda mutum ke gallazawa ko? To bari in ba da misalan irin wahalolin da aka yi magabata. An ce wata rana wayansu ba'alin sahabbai sun je sun sami manzo sallallahu alaihi wasallam yana kishin gide da jikin Ka'aba akan wani gwadona, alhali suna shan wahala a hannun mushrikai. Suka ce da manzo, ba kai mana addu'a ba?
Ba ka nema mana taimakon Allah ba? Wato wannan wahala har ina? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, wato ya tashi daga cikin gidan yake ce masu, to waɗanda suka gabace ku an jarrabce su da abin da ba a jarrabce ku da shi ba, amma suka daure. Akan zo da mutum a haƙa rami a saka shi ya zuwa ainihin rabinsa, a cike rami, a zo da zarto a riƙa yanka shi, zarto irin wanda ake yanka katako, wanda kafintoci ke yanka katako, a yi riƙa yanka shi daga ka ƙiƙe ƙaƙa har a tsaga shi biyu, ba kuma zai bar addininsa ba. Ya ce da su, wallahi Allah yana son ya tabbatar da wannan al'amari har yadda matafiyi zai tashi daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangaren. Ya ba da waɗansu misalai ne a wannan lokacin wanda yake sai in ce maka kamar a ƙasar nan a ce ya tashi daga Maiduguri ya je Legas, ko ya tashi daga Sokoto ya je Kalaba, wato daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare ya keta ƙasa Hijaz, daga Sana'a zuwa Hadramaut. Ya ce Allah yana gurin tabbatar da addini haka nan ta yadda matafiyi zai keta ƙasa daga wannan ƙuryan ƙarshe zuwa wancan ƙuryan ƙarshe, baya jin tsoron kowa ga kansa, sai dai ko ya ji tsoron kura a ainihin awakinsa. Amma kuna yin gaggawa ne, wato ma'ana sai dai ku sha wannan wahala, amma ba wata hanya. In kuka daure kuka bi wannan wahala, to shi sai Allah ta'ala ya kawo daure, ya kawo abin nan nasara. Shikenan sahabbai suka daure ma wahala. Ga da wata hanya ta daban da an nuna ma manzo, ko kuma manzo ya ce masa, to an ji ana shan wahala, to amma ma ina sami yadda za a kauce ma wahala ne, to me kuka ga ya kamata a yi ko abin da ya kamata kana? Amma babu, Allah ta'ala ne ya ajiye hanya guda na biyu addinin sa kuma shikenan. To mu wace wahala muke sha ne wai har abin ya mana wuya, ko kuma wace wahala muke fuskanta har abin muke ganin yayi tsanani? Wane ne ake yankawa da zarto? Wa kaga an yanka da zarto? Yaushe kake tsammanin za a yanka ka da zarto har kake jin tsoro? Menene da wace masifa ce da wahala da zafi har ya zama kake ƙoƙarin ka kauce mata, har ta haka nan yake zaman kake shakkan cewa kar a zo a addini, ko a fito wata da dabara ta ainihin kauce ma wahala? To kuma wahala irin wadda manzo da sahabbai suka sha tun suna Makka har suka komo Madina, in akan shi kawai za mu yi magana sai mu kwana muna yi, ba kuma karewa za mu yi ba. Nau'i daban-daban na wahala bayan wahala har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya tabbatar da wannan aiki. To kai wani wahala ne kake fuskanta yanzu har ya maka tsanani har kake ganin gara dai a kauce? Dan me ake shan wahala? Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala? Me yasa waɗanda suka yi imani da shi suka sha wahala? Dalili ne guda ɗaya: sun yi bara'a ne ga abin da mutanensu suke a ciki na ɓata, suka ce ba su ba wannan ɓata. Da a ce da su ake yasawa, ba ranar da za a ce akwai wani rigima. Sun ce ne ba mu yarda da abin da kuke a ciki ba, mun kafirce da shi, tsakaninmu da ku sai gaba har abada. Su kuma mutanen nan suka duba suka ga cewa waɗannan 'yan tawaye, in aka ƙyale su da tawayen nan da suke yi, to kowane zai zama ɗan tawaye a ƙasar nan, ya zama sun yi nasara. Saboda haka yadda za mu yi mu hana su tawaye, in suka ga ya gagara hannuwa su ce to jikinku ya gaya muku. Ta haka nan ne ake samun wa'annan wahaloli malam. Yaushe za ka sami ko ainihin wahala ba tare da kayi bara'a ba? Mu lura ba wani manzo da Allah ta'ala ya aiko face ya yi bara'a, ya yi bara'a ma jama'ansa akan abin da suke a ciki na ɓata. Akan wannan ne kuma akan ƙaryata shi, akan wannan ne akan ya faɗa da shi. Annabi Ibrahim ya bara'a shi da jama'ansa, inda Allah ta'ala ma yake ce mana muna da kyakkyawan misali daga Ibrahimu da mutanensa yayin da suka ce ma mutanensu, mu mun kuɓuta daga abin da kuke a ciki Da abin da kuke bauta, mun bara mun kuɓuta daga gare kuma da abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Mun kafirce maku, tsakaninmu da ku sai gaba da ƙiyayya har ya zuwa ranar alkiyama, sai ran da kuka yi imani da Allah shi kaɗai. Irin wannan bara'a shi ne kowane annabi ya yi. Annabi Nuhu ya yi ma mutanensa ƙaƙa tsara ƙaƙa, inda yake cewa ya ku mutane na, idan matsayina ya wuyata muku, ya girmama maku da tunatar wanda nake da ayoyin Allah, to ni na dogara ga Allah. Ko ku haɗa al'amarinku gaba ɗaya, kar ma ku yi abin a ɓoye, sannan ku ƙulla mani duk ƙulle-ƙullen da kuke iya ƙullawa, kada ma ku saurara mani. Annabi Hudu ya bara'a inda yake cewa ku shaida kan cewa ni na yi bara'a daga gare ku da abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Ba wani manzo da Allah ta'ala ya aiko face yi bara'a. Don haka ne ma waɗanda yake ma bara'a ɗin za su jira mata. To mu yanzu sai aka ce ga nau'in ɓata ana zaune a ciki, amma kada a yi bara'a, a zauna da ɓata, a ɓace tare da ɓatattun, a zama jagorori akan ɓata domin a koma ga addini. Haba mutane, wani addini ba dai na Allah ba irin wanda manzanni ke zuwa da shi. In wannan ne shirya ne tsintsansa, ba a gauraya shi ko a gwama shi tare da ɓata. In addinin Allah ne ya gaji bara'a. Mu a yanzu abin da ake ce mana, mu ma goyi bayan wannan fanɗara ne daga hanyar Allah da sunan wai muna addini ko kuma wai muna jihadi don tabbatar da addini. Don kuma ko don son rai ne sai mutum kaga ya tashi bil haƙƙi yana aiki, wai shi addini yake, wai shi jihadi yake a wajen taimakon fajirci ya kafu da. To yaushe za a sha wahala kenan irin wanda magabata suka sha? Daga me za a yi bara'a tunda an yarda da abin da ake a ciki na ɓata? To tilas ne don mu sani bara'an nan ta zama mana wajibi mu yi. Na san da awa irin wannan yayin da ta kunno kai kamar shekaru 10 da suka wuce, mutane ma ba su gane da ita ba. Sun ɗauka sam wannan abin da ake yi ma wato ba ma addini ba ne. Yaya za a yi kana ganin shugabannin ka musulmi, maimakon ka goyi bayan su su kare maka addininka, amma sai cewa kake wa kaya musu bara'a, to ai ba mushrikai ba ne. To amma yanzu shekaru 10 bayan wannan, ba ni tsammanin za a iya ruɗan mutum a yau da cewa shugabannin nan fajiran nan wai addini suke. In da can kana tsammani addini ne, wa'annan shekarun sun ishe ka ka ga ishara, idon ka ya gani. In kuma ka tun da kaga abin lalacewa yake yi, to kai ma ka ga ko daga gani inda bakin kibiyan ya sa gaba, kullum daɗa lalacewan yake. Allahumma sai dai kuma in ka ɗauka kai lalacewan ne addini. A yau bisa rahama ta Allah ta'ala, Allah ta'ala ya fuskantar da zukatan mutane ya zuwa ga son addininsa. Har ya zama yanzu mutane sun gano cewa addini ne ya kamata su fuskanta gadan-gadan, ba wata dabara ba. To kuma dole wannan sunna wadda ta hau akan na farko ta gudana akan wahamu. Dole ne mu yi bara'a ɗin nan, kuma dole ne mu fuskanci wahala irin waɗanda suka yi bara'a suka samu. Shekaru 10 da suka wuce na yi wani jawabi ga taron ƙungiyar ɗaliban musulmi a Funtuwa.
Wadda na bayyana bara'a. Amma kaɗan ne ya fahimci cewa wannan ma yana da nasaba da addini. To amma yanzu ba ni buƙatan in nuna ma wani cewa wannan addini. In ba ka yi bara'an ba mala, ka yi bara'a tun farko. Kalmar nan da ta shigar da musulunci kalma ce ta tawaye, kalma ce da ta fara da la, ta ce ma duk ilahin da ake bauta ma ba Allah ba, ta ce mashi la, sannan ta tabbatar da uluhiyya ga Allah ta'ala. A bisa ɗabi'an musulmi, musulmi mai yin tawaye ne ga abin da ya saba ma musulunci, domin ba ka yin musulunci kuma ka yi wani abin da ya saba ma musulunci a lokaci guda, don ɗaya yana warware ɗaya. Kalmar nan mai ɓangarori biyu, la ilaha da illallah, nan ta goge wani ilahi in ba Allah ba, nan kuma ta tabbatar da uluhiyya ga Allah. Kuma kai ba mai yin wannan kalmar ne ka zama mumini ba sai ka ɗauki ɓangarorin nan guda biyu. Tamkar yadda bisa ɗabi'a ba ka samu kwabo mai ɓangare ɗaya, duk kwabo yana da ɓangare biyu. Ba ka samun fallen takarda mai ɓangare ɗaya, shafi ɗaya kawai, ba ta da barin shafi. To haka nan ba ka samun musulunci ba tare da kangare makafirci ba. Allah ta'ala ma abin da yake cewa a littafin sa, wa man yakfur bis taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Dubi Allah ta'ala bai fara da cewa wa man yu'min billahi wa yakfur bis taguti ba, sai ya fara da cewa wa man yakfur bis taguti, domin ba shi wa kai imani tare da Allah, kai imani da Allah alhali ba ka kafirce ma tagut ba, ba shi wa. Don rashin kafircewanka ga tagut ya warware imaninka ga Allah, imaninka kuma da Allah ya warware imaninka ga ɗagut. Saboda aka ashe duka biyu ake a lokaci guda. In ma a ce wanne ne yake zuwa farko, to ba imani da Allah ne ya zo farko ba, kangare ma ɗagutu ne ya zo farko. Domin imani da Allah baya tabbata sai an kangare ma ɗagut. Don haka ne ma kalmar nan ba farawa da ta yi ta ce Allahu huwal ilahu ba, sai ta ce la ilaha illallah. Sai da ta kankare uluhiyya ga wani, sannan ta tabbatar da uluhiyyar nan ga Allah ta'ala. To wannan kangara in Qurayshawa sun fahimce ta daga kalmar nan da yake ba kowa ce, ba su santa ba, da manzon nan ya ce la ilaha illallah, sun gane ya kangare ma alihan da suke bauta ma ba Allah ba ne. To na yanzu baya ganewa sai ka gaya masa dokokin da kake bi saɓanin na musulunci na kangare masa. Sannan sai ba za ka bi dokan ƙasa ba, ka ce an ƙi a ɗin. Ba dokan Allah ba ne, ba wata doka da take aiki a kaina sai dokan Allah. Wannan ke ma'anan la ilaha illallah. Tilas ne mu bayyana wannan bara'a, mu shelanta ta, domin azzalumai fajirai su sani cewa mun masu tawaye. In suna da wani abin da za su yi mana, ko za su yi wani ƙulle-ƙullen da za su iya ƙullawa, kada ma su je ɗakin shawara ko kuma su shiga wani wurin da ba a ganin su, su zo tsakiyan gari su tattauna su ƙulla abin da za su ƙulla, ga mu ba za mu je ko ina ba. In suna da wuta, wutan kuma ko ta kai zafin na Allah ta'ala, ta yi wutan jahannama, ga musu jefa. In dai wutan su ce, a shirye muke da mu shige ta. Wutan Allah ta'ala muke jin tsoro. Wannan ya zama mana dole, kuma dole mu shelanta shi, kuma mu faɗe shi da baki, mu aikata a aikace. Kar ya zama kai furuci da bara'a da baki, aikinka ya saba ma bara'anka. In aikinka ya saba ma bara'anka, to wannan ya warware bara'anka na fatan baki. Tilas ne Ya jama'a musulmi, mu sani wannan tsari da ya saba mana Allah ta'ala mu bai hau kanmu ba. Ballantana har mu ji cewa wai za mu gudanar da shi. In muka gudanar da shi, wane ne a zalama in ba mu ba? Kuma idan daɗi ne kake ji a wannan rayuwa, har kake ganin ka in ka bayyana bara'anka a furucin baki da aiki da gaba, za ka rabu da jin daɗi saboda kana da gida mai kyau, ko kana da abin hawa mai kyau, ko kana da kakan ci abinci daɗa, abinci mai daɗi, ko sauransu na ni'imomin duniya da daɗinta. To yi kwaɗayen ladan aljanna mala. In kai maso jin daɗi ne, so jin daɗin aljanna, nan ne daɗi yake, nan ne ake rayuwa, rayuwa ta dindindin, wadda ke cikin wannan daɗi baya tsoron wahala, ba a gaji a aljanna, ba a baƙin ciki a aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna ba zai taɓa samun baƙin ciki ko da kyautawan ido ransa ya ɓaci ba. Ba a rashin lafiya a aljanna, ba a tsufa a aljanna, ba a mutuwa a aljanna. Ni'imomin aljanna ba su ƙarewa. Kai har ma Allah ta'ala zai tambayi yan aljanna ko da wani abu da kuke so a baku. Duk iyan tunanin su kace ai ba wani abu. Duk abin da za su iya tunaninsa na cewa nau'in na abin ma ya fi tunanin, don Allah ya yi tanadin ni'ima aljanna wanda ido bai gani ba, kunni bai ji ba. Komin imagination ɗinka ba za ka taɓa imaginanto daɗin aljanna. Ya in kai jin daɗi mal to da aljanna kuma ita muna cikin Allah ne ya rabu sai ka sai mu al'umma haka ba cikin wannan hali da mutane Allah ne kuma tabbatar da addinin mu kamar yadda ka tabbatar da wa'in gabaki tabbatar da wannan mummunan hali ya hali na hali wanda ka yarda da shi, addinin da ka yarda mana da shi, ka sa mu rayu a ciki, mu mutu a ciki, mu tashi a ciki, ka kiyashe mu azaban wuta, ka sa mu a cikin rahamarka a aljanna, ka riskan da mu da manzon mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya sa mu yi amfani da abin da malam ya tunatar da mu. Insha Allah wannan shine ƙarshen jawabin shugabanmu kuma malaminmu Malam Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, wanda da dama waɗansu wannan ne lokacin su na farko da ganinsa, sannan kuma waɗansu sun sha jin waɗansu abubuwa dangane da shi. To alhamdulillahi malam ya zo ya yi kuma jawabi, wanda kuma jawabi ɗin nan baya buƙatar wani ƙarin bayani, kowa da kowa ya riga ya gamsu. Daman kana mutum hukunci ne da abin da ka ji da bakinka ya faɗa. Saboda haka dangane da zargogi da sauransu waɗanda makiya Allah ta'ala suke sai su je su kai, amma insha Allah addinin Allah ta'ala sai an jaddada shi a bayan ƙasa. Kuma malam ya riga ya faɗa, yanzu ba sani ba sabo, da ana wato da'awa ne a cikin asiri. Shekaru 10 da suka wuce malam ya yi da'awa wanda yake na sirriya. To amma yanzu ga dukkan alamu an yi a riga an bayyana wato da'awa na zahariya na cewa addinin Allah ta'ala sai ya tabbata ko da ana ha maza ha mata. Ko da insha Allah kafin a rufe da addu'a saboda ƙurewar lokaci, akwai waɗansu sanarwoyi kamar haka. Insha Allah malam
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل فتنتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك